Yau zan nuna muku yadda za ku haɗa wa'innan pillows ɗin ne. Idan za a haɗa wannan pillows ɗin, za a nemi yadi mai laushi kamar yadin karen maski, sai kuma a nemi wani mai karen maskin amma yana da ɗan tauri kaɗan. Sannan kuma sai a nemi fiber ɗan ɗuri, sai almakashi, sai kuma allura babba da zare. Da farko za a fara shimfiɗa yadin ne, sai a ninka shi ta gefe ɗaya. Za a ninka yadda zai bada kamar shape ɗin V. Bayan an ninka, sai a sa almakashi, sai a yanka daga sama. Ya danganta da irin tsayin da mutum yake so. In ana so ya fi wannan girma, to za a je daga ɗan gaba ne sama kaɗan sai a yanka. Bayan an yanka, gashi ya yi kai ɗaya, to za a juya shi ne baibai, sannan sai a ɗinko wannan gefen. To bayan an ɗinko, za a juyo da shi daidai, za a ga gashi ya yi kamar hula. To yanzu sai a ɗauko fiber, sai a zuba a ainihin cikin wannan ɗinki da muka yi mai kamar hula. Shi ne zama a matsayin ainihin tattasanmu, ko in ce barkono. Idan an tashi za a sa fiber, yana da kyau a ɗan jajja shi, musamman idan fiber ya ɗan jima a zaune, saboda sai ya fi laushi, ya tashi kar ya dunƙule. To bayan an yi ɗurin, za a ɗauki zare da allura, sai a kama daidai bakin kamar yadda aka gani, sai a dinga irin wannan ɗinkin da nake yi. Idan za a yi wannan ɗinki, yana da kyau a yi amfani da zare kalan ainihin yadin ake amfani da shi, saboda kar ya dinga nunawa. Wannan na amfani da mai haske ne saboda ku ga irin yadda nake tafiya da ɗinkin. Bayan an ɗinka, sai a zuge bakin, sannan sai a kuma bi a kuma tisa ɗinkin. Bayan an gama, sai a tsinke ragowar igiya, sai a ajiye a gefe. Yanzu kuma za mu yi fidda ainihin hancin barkonon. To shi ma za mu ninka yadin ne kamar yadda muka ninka wancan na farko, sannan sai mu sa almakashi sai mu yanka. Wannan karon ba za mu yanka da girma ba, za mu ɗan yi ɗan madaidaici ne kamar haka, sannan shi ma sai mu bi nan gefen sai mu ɗinko. Bayan an ɗinko, sai a sa hannu sai a juyo da shi daidai. Don an ga alaman ya ɗan cukurkuɗe ta sama, hannu ba zai iya fiddo shi, sai a sa almakashi sai a ɗan tutturo yanda zai fito gaba ɗaya. Bayan an jiyo da shi, za a ɗauki fiber ne shi ma sai a saka a ciki. Yana da kyau can saman ya zamana akwai fiber a ciki, so sai a sa almakashi sai a ɗan tura yanda zai shige cikin ɗan siririn gurin, sannan sai a sa hannu kuma a cike raguwan wajen da fiber ɗin. To shi ma sai mu ajiye a gefe. Yanzu za mu yanko wanda za mu yi ganye da shi. In ana so za a iya ganyen mai riɓi biyu, shi ma a sa mai fiber a ciki, amma wannan mai riɓi ɗaya kawai zan yi. Gashi na yanka, yanzu abin da za a yi kawai zan ɗora haka, sai na sa hancin, sannan sai na ɗinke. To yanzu sai a sa zare da allura, sai a Ɗinko ainihin wannan ganye da muka yanka da jikin wannan barkono da muke yi. Bayan an ɗinka shi ma saman hancin shi ma sai a ɗinko shi. Idan za a yi wannan ɗinki, yana da kyau a sa zare wanda yake kalan ainihin yadin da ake ɗinkawa, saboda ya ɓata kar a dinga ganin zaren. Idan an tashi za a yi wannan ɗinki, yana da kyau a yi amfani da zare wanda yake da ƙarfi, kuma irin zare za a yi amfani da haka normal, to sai a ninka sosai yanda zai zamana baya tsinkewa daga baya. To gashi mun ƙarasa, mun yi filan mu mai siffar barkono ko tattasai da yanda dai mutum yake so ya kira shi. Shikenan, na gode, sai mun sake haɗuwa a cikin wani bidiyon.